A wato farko dai magana ta gaskiya, Bola Tinubu a taimakawa mutane. In yi sako daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa. Don Allah shugabanninmu, don Allah, wani mawaƙi yana cewa a tausayawa talaka. Magana ta gaskiya, talakawa suna cikin wani hali. Mutane suna karɓar duka.
Wani irin doka suke ɗauka?
Ai in ka ji an ce duka, Alaji, ai abun ba a magana. Alaji, an kai magariyar tikewa. Mutane ana da kuwa, Alaji.
Amma kuma kuna daga cikin 'yan jam'iyyar nan ta APC, a ci tun kan a ci Talata da Laraba kun fara kokawa kenan ko yaya?
Ai Alaji, ɗan Najeriya kullum a kuka yake, a kuka yake. Tunda Obasanjo ya sauka, idan na ita karbos ake ta yin baya, ake ta yin baya, ake ta yin baya, har yanzu ba a danna gaba ba.
To kana cikin waɗanda kuka yi yawon kamfen na cewar a zaɓi wannan gwamnati za ta yi abin da ya kamata wurin saita Najeriya, kuma gashi tun kan a je inda ya kamata a je kai ma ka fara ganin tafiyar ta fara tangal-tangal.
To magana ta gaskiya, ɗan jarida, ai ita dama mai magana yana cewa mu ai abin da muka ce Allah ka zaɓa mana alkhairi. To kuma wannan mun yi addu'a Allah ya zaɓa mana alkhairi. To kuma Allah subhanahu wata'ala, Allah dai ba mu san me yake nufi ba, amma abin da kai ɗan jarida, abin da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har yanzu an kasa fitar da jaki daga duma. Ɗan Najeriya kullum ci gaban mai haƙar rijiya ake.
To daga cikin abin da gwamnatin ku ta fara yi wurin farfaɗo da Najeriya, ciki har da cire tallafin man fetur. Kai ma kana daga cikin waɗanda wannan cire tallafi ya sa a cikin wani yanayi ko yaya?
To ɗan jarida, ai yanzu ta bakin Allah ya ji kan Rabilu Musa ɗan Ibro, ai yanzu duk wanda ka gani a Najeriya kawai ka ce ya jiki, zai ce ma da sauƙi. Kowa fa aka jona ruwa fa ya ɗauka ne. Ɗaiɗai ku ne. Ni fa addu'an ma da nake, Allah ya sa wannan kakan da zai zo, Allah ya sa kar ai wannan zazzaɓin.
Wani zazzaɓi?
Zazzaɓin damuna mana. Idan aka ce an yi zazzaɓin damuna kuma, wa iyazu billahi, irin wannan zazzaɓin da ake na damuna, Alhaji, mutane mutuwa za su.
To na ji baka yi maganar abin da ya shafi siyasar jihar Kano ba, da alama komai daidai yake tafiya ta nan ɓangaren kenan.
Ɗan jarida kenan, har ka ban wata bazawarar dariya. To ana nuna maka annabi kana rantsa idanu, ɗan jarida, ba dan abu irin naka ba ɗan jarida, Allah na tuba, ana maganin ƙaba kai yana kumbura. Ai barin ga maka, ai yanzu siyasa ma gaba ɗaya, barin ga ma, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaiɗaiku ne mutanen da suke taimaka talaka, ɗaiɗaiku ne.
Wai a jihar Kano?
A jihar Kano, daga sama zuwa ƙasa, ɗaiɗaiku ne zaka ware su. Yanzu kamar irin su Sanata Barau Jibrin Ai Maliya, aka samu irin su da shaure-shaurensu, kamar irin su Baba na Barau Marafan Lakwaya. Kaga irin waɗannan mutanen, wallahi malam, ni dai ba san kai ba, da shaure-shaurensu dai wanda ba su lissafu ba, ɗaiɗaiku, wallahi in ba irin su ba, ni dai ina ganin a siyasa, wallahi malam, talaka da ya ci ubansa.
To amma a haka kuke ta Gawuna is coming, Gawuna is coming, bayan ƙasa ta riga ta rikice, kanan ma da yaya kenan?
To ɗan jarida, Gawuna is coming da ake faɗa, ai gano is Gawuna is coming ɗin da ake faɗa a ɗan jarida, ai magana ta gaskiya, mu tunaninmu, mu dai ana mu zata in Allah yadda, muna tunanin in dai Gawuna ya hau, wallahi mu dai ana mu zata in Allah yadda, in dai Gawuna ya hau, in Allah yadda za a samu sauƙi.
Me saƙonka ga al'ummar jihar Kano da ƙarshe?
To saƙona ga al'ummar jihar Kano, magana ta gaskiya, mu tahi dai, kar mu makara kuma kar mu gaji, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi, domin magana ta gaskiya, talaka ya shiga matsanancin hali. Talaka fa an shiga matsanancin hali. Kullum fa baya ake, rubuwa ake ba, kullum tunanin ci gaba ake. Iya masaran nan ta ishe talaka. Ne fa ina tausayawa talaka. Magana ta gaskiya, al'ummar jihar Kano a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kawo mana mafita.